العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai. Ina shaida babu abin mota da dacewa da cancanta sai Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala. Muna neman Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani, kuma Allah ya raba mu da zuciyar da ba ta tsoron Allah. Allah ya raba mu da idon da baya zubar da hawaye don Allah, kuma Allah ka kare mu da addu'ar da in mun yi ta ba a karɓa. Ya Allah, muna roƙonka shiriya, muna roƙonka daidai a duk abin da za mu yi a rayuwa. Allah ka shirya da mu, ka ɗora mu akan daidai, ka raba mu da ɓata, kar ka kashe mu akan ɓata. Ya Ubangiji, saddidna wahdina, ka daidaita lamarinmu kuma ka shirya da mu. Bayan haka, ‘yan uwana, ina muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce, ya kun da ku imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, kuma kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi. ‘Yan uwana, tabbas zuciya za ta yi baƙin ciki da ɓacin rai. Rai, wato hankalin mutum zai kaɗu, zai kauce, jikinsa zai raurawa idan ya bibici irin abubuwan da aka jarrabu wannan al'umma. Wannan al'umma tamu ta Najeriya nake magana a matakin farko, da kuma sauran ƙasashe na Afirka da sauran ƙasashe da suka fada cikin bala'in da muka fada ciki. Wallahi baka da bacci mai daɗi da ka juya ka ji irin bala'in da yake faruwa a ƙasar nan da kuma wanda yake tunkara mu. Babu zaman lafiya, ba zaman lafiya sai kaɗan. Mu ne nan da muke zaune, alhamdulillah, Allah ƙara mana ni'ima, muke ganin akwai zaman lafiya. Ko kun san akwai 'yan uwanku da suke kwana akan bishiya a ƙauyukansu? Ko kun san akwai matan aure da ake fitar da su a kai su makarantun firamare su je su kwana, da safe a mai da su gidajensu? Ba su da komai, ba su da taro, ba su da komai. Me ake buƙata? Rayukansu ake buƙata. Kisan kai ya yi yawa a Najeriya, musamman arewa. Korar mutane, malam, haka za ka ga mutane kamar shanu suna goye da 'ya'yansu ƙanana, suna ɗauke da kaya, suna gudun hijira, suna barin ƙauyukan, suna komawa inda za su samu dama-dama, kamar dabbobi. Kuma in sun tafi inda suka je, ba su da makwanci, ba su da abinci, ba su da gwamnatin da za ta taimake su, ba su da mai kulawa da securitinsu da rayuwarsu. Za a iya bin su inda suka gudun ma a je a kakkashe su. Wallahi, wallahi, yau a arewa, a cikin jihohin Zamfara, Kebbi, Katsina, Sokoto, wallahi akwai mutanen da ba su iya kwanciya a ƙauyukansu, a kan itace suke kwana da daddare. Sai mutum ya tashi ya rungumi matarsa ya tafi da ita, ta hau itace, shi yawa itace, su bar gidajensu na kwana. Dole mun yi wa Allah wani abu, dole mun saba wa Allah, mun yi wa Allah wani abu. Fushin Allah fa ya sauka a cikin sha'aninmu. Dole fa mu farka daga wannan baccin da muke yi. Cin mutuncin mutane, akwai wanda an je an kakkashe, kafin a kashe sai an yi zina da su. Ga munafurci da yake gudana a ƙasar nan, malam. Munafurci yana tafiya da ƙafarsa, shiru kake ji. Zalunci kuwa daman karkai magana. Jinin talakawa yau a Najeriya a arewa ya zama kamar ruwan kwata, bai shi da amfani, zubar da shi ake, ruwan kwata ɗiba ake zubar da shi.
Ayyuka na ta'addanci kullum ƙaruwa suke yi. Babu wata hujja, babu wani dalili ga wanda yake wannan kisan kai da wanda suka sa wannan ƙasa tamu a gaba. Wallahi ba su da dalili na hankali ko na tunani da zai ba su dama su yi mana wannan abin da suke mana. Barna, sharri, fasad, kisan kai, baka san hawa ba, baka san sauka ba. Kuma wallahi akramakallah, wasu da suke yin kisan kan fa ba su san me dalilin da yasa suke kisan kan ba. Wasu da ake tura su je su kashe mutane, wallahi su ma ba su sani ba me yasa aka ce su kashe mutane ko me yasa suke kashe mutane, wallahi ba su sani ba. Kawai su je su yi kisan kawai su dawo abinsu. Kuma hakkokinsu ma na yin kisan ma ba lallai ana biyan su yadda ya kamata ba. To mu dai a addini Allah ya gaya mana, wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya ba tare da rai ba ko da niyyar fasadi a bayan ƙasa, to kamar ya kashe mutane ne duka. Faka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe mutane ne duka. Rai ɗaya in ka kashe a wurin Allah ka kashe duka ne. Ƙur'ani ne wannan, ku je ku yi duk fassarar da za ku iya fassarawa. Haka kuma duk wanda ya taimaki rai ɗaya, ya raya ɗan adam, ya fitar da shi daga duhun jahilci, ya ba shi ilimi, ya rayar da shi, ya inganta masa rayuwa, to fa ka annama ahya nasa jami'a. Haka Qur'ani ya gaya mana. Allah ya ce sakamakon waɗanda suke yin muharaba, yaƙi a bayan ƙasa akan zalunci, su yaƙi Allah, su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yaƙi bayan Allah, su yaɗa fasadi a bayan ƙasa, idan an kama su, in gwamnati ta kama su, sakamakon su shine an yuqattalu, a kakkace su ko a tsitsire su kamar yadda ake tsire-tsire, ko a yanke hannayensu, a yanke hannun dama, a yanke kafar hagu, min khilaf, sannan a kore su daga garin da aka kama suna wani abu. Wannan shine hukuncin Allah idan an kama mai fasadi da barna a bayan ƙasa. Haka Ƙur'ani ya ce. Allah ya ce masu wannan aiki na zubar da jini da kashe mutane suna da wulakanci a duniya, kuma a lahira suna azaba mai girman gaske, sai dai wanda suka tuba a cikinsu. Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini guda ɗaya da gangan, ya sa kunamar bindiga ya harbi mumini guda ɗaya, to ɗan wuta ne. Fa inna ma wato jaza'uhu jahannamu khalidan fiha, yana cikin wutar jahannama har abada. Abdullahi ibn Abbas ya ce ko ya tuba ba za Allah bai zai karɓa ba. Da gangan ya kashe mumini, Ibn Abbas ya ce wallahi ko ya tuba Allah bai zai yafe mai ba, sai ya kona shi a wutar jahannama. Ɗaya fa, ba wai biyu ba, ba uku ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duniya ta ƙare gaba ɗayanta shi ya fi sauƙi a wajen Allah akan a kashe mutum ɗaya musulmi. Duniyar ta tashi, duniyar ta taɗe, ta naɗe, a rasa duniyar duka, shi ya fi alheri a wajen Allah, ya fi sauƙi a wajen Allah akan a kashe mutum musulmi haka kawai. Hadisin Imam Tirmidhi. Manzo Allah yake cewa da mutanen duniya duka za su haɗa baki su kashe mutum ɗaya, duk duniya su haɗu, law anna ahlal ardi jami'an ishtaraku, za su yi tarayya duka fi qatli rajulin wahidin, su kashe mutum ɗaya, la akabbahumullahu fin nar, wallahi sai Allah ya zuba su a wuta gaba ɗaya. Sani ba ko an gane hadisin. Da wani yanayi zai zo duk duniya a ittifaki a ce a kashe wani mutum haka kawai da zalunci, to a wajen Allah abu ne mai sauƙi, duka sai ya zuba su a wuta gaba ɗaya, don a nuna ma hukuncin mai kashe mutum ko mai kashe mutane ɗan wuta ne, ko ya sa a kashe mutane. Akwai wanda baya kashewa amma yana sawa a kashe. Wai me aka yi ne? Me muka yi don Allah? Me muka yi? A bar mu da kuncin rayuwa, a bar mu da talauci, a bar mu da tsada da hauhawar farashi, a bar mu da cututtuka da suke kashe mu, a bar mu da rashin asibiti, a bar mu da rashin wuta, a bar mu da rashin kaza, a bar mu da rashin kaza. Ko bar mu da wannan ya ishe mu azaba, amma sai an bi mu kuma ana ta kashe mu. Me muka yi? Wai akwai wani mai tabbata ne a duniya in ya kashe wani shi zai dawama? Wallahi za ka yi kuka.
Za ka zubar da hawaye. Yanzu jiya ɗin nan ƙarfe 12 dare a ƙaramar hukumar Musawa a Katsina, da daddare 12 dare aka kewaye wani ƙauye suka buɗe musu wuta gaba ɗaya. Shekaran jiya kuma aka je Kebbi, makaranta guda aka kwashe yara sun kai barkace 80 ko nawa. Ga wanda aka ɗebe a Katsina, ga wanda aka ɗebe a Zaria, gida-gida. Zaria kam gida-gida. Yau fa a Najeriya arewa baka da aminci, duk hanyar da zaka bi, duk inda zaka je arewa wallahi baka da aminci. Kana cikin tafiya za a iya datsewa hanya a harbe ku ko a ɗebe ku gaba ɗaya a maida ku kamar dabbobi. Wallahi sai ka yi kwana biyu kana tafiyar ƙafa, in ka gaji ka gaji ba za ka iya tafiya ba sai su harbe ka, su barka ka zama mushi. Me muka yi? Me muka yi? Me muka yi haka? Ya kamata a tausaya mana wallahi. Wannan hali da muke ciki wajibi ne mu yi riƙo da hannun azzaluman cikinmu, mu gaya musu gaskiya, da wanda suke da mulki da wanda suke da sarauta. Abun bakin ciki sai ka ji wai an ce wai a buga, an buga a jarida an kama sarki kaza a jihar kaza yana da hannu cikin wannan sarki ba, an kama wani kaza yana da hannu, an kamar tatsuniya. Sarakunan al'umma wai shugabanninmu su za su ba da rayukanmu. Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu ba wa kanmu shawara waɗanne hanyoyi ne za su samu ci gaba a ƙasarmu. Najeriya fa baya take shekaru barkace da suka wuce, wallahi ba ma ci gaba, baya muke da tattalin arziki da rayuwarmu da ingancin rayuwarmu da komai da kasuwancinmu, wallahi baya yake. Ku tambayi masana za su gaya muku. Ko ina duniya kuma so ake a ci gaba, amma mu fa ci baya muke yi. Ina jin tsoron yanayin da za mu iya faɗawa bayan shekara 10 ko shekara 5 ko 6 ko 7 a cikin wannan yanayi. Ina jiya mana tsoron yadda ƙasar za ta kasance. Ya kamata mu gaya kanmu gaskiya da gaskiya, saraha. Duk wanda yake da damar ya yi bayani, ya fita hakkin Allah, ya faɗi gaskiya ga abin da ya kamata a yi. Mu ɗauki dukkan hanyoyin da za mu samu ƙarfi, ba wai mu rinƙa riƙe hanyoyin da za mu raunana ba. Mu haɗa kawukanmu, mu san ciwon kanmu, mu san bala'in da ya tinkaro mu, mu haɗa kai, mu ga ya za mu iya taimakon al'ummarmu. Wannan ayyuka da ake ana girbe rayukan ɗarurukan mutane, girbi, wallahi tallahi hankali bai zai iya ɗauka ba. Aiki ne mummuna mara daɗi, zalunci ne da wuce gona da iri, zubar da jini, ƙona dukiya da arziki. Yanzu sai a zo a nuna maka wai wasu wai a Najeriya wai 'yan IPOB ko Ibo ko wani abu sun shiga ƙauyukan Fulani sun bunka wa ƙauyukan wuta, kuma suna ɗauka a bidiyo suna cewa a yi duk abin da za a yi, kuma da hotonsu da hotunansu da fiskokinsu, wai Ibo, wai Inyamuri. Inyamuri mai hankali, Ibo mai hankali a Najeriya ya kamata ya yi wannan abin? Nawa muke da suna ku a nan arewa? Kamun kaji in mun ga dama za mu yi musu wallahi. Amma saboda me? An rena mana arziki, ba mu da kima, ba mu da daraja. Ta'addanci malam ba magana. Yanzu ka duba abin da arnan kudu, kafiran kudun nan a cikin waɗannan watanni suke ta yi wa mutane a Najeriya. Kamar mu ba mutane ba ne, kamar ba a ƙasa ɗaya muke rayuwa ba, kamar mu ba 'yan Najeriya ba ne, kamar 'yan Kwatano ne mu, kamar jefo mu aka yi daga sama. Su datse hanya, wallahi ba a san adadin ɗan arewa da suka yi ta kashewa a hanyoyi ba, garuruka daban-daban. Wallahi wannan ba a mafaɗa, dan baya ɗauka ma social media ma, ba sai wanda aka ɗauka aka nuna ma za gani ba. Mota nawa take tafiya kudu kullum? Motocin shanu, motocin wake, motocin tattasai, motocin tumatir, motocin tumaki ƙanana, motocin kaza, motocin kaza. Arziki da ake fitarwa ake kai musu, nawa suka kashe? Ku duba fa abin da aka yi a fili ko a wani shaku, a wani shaku, a ina ne Tirela ta shanu, tirela ta shanu aka bunka mata wuta, ana ɗaukan hoto kuma ana faɗan abin da aka ga dama. Shanun nan suna ciki suna kuka, suna ihu, wuta tana cin su. Mai kun su ɗauki shanun masu yanka su cinye, da ya fi mana akan wannan wulaƙancin. Shine na faɗa a cikin hudubata, na ce yanzu Najeriya ta kai ga bayan an gama kashe mutane ko ana kashe mutane, yanzu har dabbobi ake zuwa a kashe, kuma dabbobin kuma na wasu mutane. Kowa yana da shi a wayarsa, kuma kun gani jami'an tsaro da wanda ba jami'an tsaro ba. Amma abun tambayin, ina wanda suka yi wannan aikin? Me suke nema? Akwai inda suka je tumaki ne, garke nan tumaki gaba ɗaya aka bunka musu wuta da awaki. Ka ji akuya tana kuka, ka ji rago yana tsalle, yana wuta gefe, wuta baya, wuta gaba. Aka yi ta asarar hartashin bindiga ana harbin akuya. Ina da hoton wanda ibon nan, waɗannan mutane inyamuran nan, waɗannan mutane, akwai inda suka samu wani bahaushe suka je suka kashe shi. Su biyu ne suka kashe ɗaya, suka ɗauki gawan ɗaya, suka ce wa ɗayan ya ɗauki gawan ɗan uwansa ya goya. Suna ɗaukansa a hoto, suna ihu, suna faɗa da yaran su cewa ina 'yan sandanku, ina sojojinku, ina jami'an tsaronku, ku je ku gaya wa Buhari, ku je ku gaya wa ɗan sanda, ku je ku gaya wa waye, ku je ku gaya wa waye. Suka kora shi, ya tafi, ya tafi, ya gaji, ya tsuguna ya ajiye gawar, ya sa gawar akan cinyarsa, dukansa suke yi, suka kashe shi da shi da gawar kuma suka bunka musu wuta. Musulmi ɗan arewa, mu musulunci ya ce kanka ma kaka kashe kanka, kai kanka kaka kashe kanka. Kaga kanka ai kana da yanci akan kanka, kana ganin rayuwarka ne. To kanka idan ka kashe kanka, wallahi sai ka shiga wuta, ballantana ka kashe wani. Annabi yana faɗa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kashe kansa da wani ƙarfe, to zai riƙe ƙarfen nan a kiyama, in an tashi zai ta cakar cikinsa, ya ta cakar cikinsa a cikin wutar jahannama, fi batnihi fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada. Manzo Allah ya ce wanda ya sha guba ya kashe kansa, man shariba summan, ya kashe kansa da wannan guba, za a bashi wannan guba yi ta kurbanta a kiyama a cikin wutar jahannama, khalidan mukhalladan fiha abada. Wanda ya kashe kansa ya fado daga bene, ko ya fado daga gini, ko ya fado daga kan bishiya da gangan dan ya kashe kansa, to shi ma a kiyama za a yi masa wani wuri mai tsawo. Azabarsa shine rinka hawa yana fadowa yana mutuwa, yana fadowa yana fada jahannama, yana fadowa yana fada jahannama, khalidan mukhalladan fiha abadan. Hadisin Imamu Muslim. Mu fa musulunci jama'a, riƙe makami ma, yawo da makami ma haramun ne a wajenmu. Yanzu ko soja da ɗan sanda da zai rinka yawo da bindiga yana rataye da ita, a musulunci bai halatta ba, sai dai inda larura da buƙata. Amma sau nawa za ga ɗan sanda yana riƙe da bindiga yana zaune a bakin danja yana gyangyaɗi, kalan wani ɗan ta'adda ya zo ya fusge ta, ya ɗauka ya je buɗe masa wuta ya kashe wasu. Yawo da makami ma haramun ne, ba a shiga da makami cikin mutane. Amma mu yanzu har sallan jami'i ma za a iya shigowa, mutum zai zo da bindiga ya shiga cikin ku yi sallar jami'i, ba abin da ya dame shi, saboda ba shari'a, ba doka, ba a ba da ko jami'in tsaro ne ba a ba shi makami in dai ba ya zama larura, ya zama dole ba. A nan muke kira ga hukuma, lalle ne lalle ku yi ƙoƙari ku rage yawan bindigogin da suke yawo a hannun jami'an tsaro saboda lalacewar tsaron nan, don wasu bindigogin fa Allah kiyaye kar a zo a yi amfani da su wajen kashe mutane, kamar yadda mun gani a kudu. 'Yan kudu na me ba su yi ba? Sun ƙona police station, sun ɗebe bindigogi, sun kashe sojoji, sun kashe 'yan sanda, sun kashe immigration, sun kashe 'yan civil defense, sun ƙwace bindigoginsu, sun ƙwace motocinsu, sun ƙwace kaza ɗinsu. To kaga in akwai rumbun bindiga da ake ajiyewa a duk wata police station, to ya kamata ala hadar lalle a kiyaye saboda yanayi, dan wasu 'yan ta'adda za su iya setawa, ba su da makami a hannu, su je su tashi wurin, su ɗebe makamin su bi su ta kashe mutane. Wadda duk wannan ya kamata akwai lissafi a kan shi. Mu dai addinin mu an hana mu ɗaukan makami mu riƙe in ba da larura ba. Yanzu ai kuna zuwa Saudiya, kuna zuwa aikin hajji da umra, za ka ga soja babba, za ka ga ɗan sanda, da wahala ka gan shi da bindiga. Haka suke su ci zanzaro, su yi komai da barazana, amma ba komai a hannunsu. In ka ga mai bindiga sai dai yar karama, yar piston haka, shi ma na daban ne.
Shi ma bai je kwana da ita ba, daga ƙarfe kaza zuwa kaza ne. Mu ba wanda wasu bindigogin har hayansu ake aje aiki da su a dawo da su. Yawo da makamai yayi yawa, wadda a shari'a an hana mu yawo da makamai. Tun faɗan nan da aka yi na Libya ya taimaka wajen shigo da makamai Najeriya. Juyin mulkin da aka yi ɗin nan na Mali ya taimaka wajen shigo da makamai. Ga bodoji an ce a rufe, amma makamai suna ta yawo. Sai kai mamaki, mutum 40, 50, 300 za su shigo gari, kowa yana da makami a hannunsa. A ina aka same su? Daga kamfanin ƙera bindiga? Kenan watakila akwai sakaci wajen bibiyar yaya makami yake shiga yake fita. Waɗannan sun taimaka wajen tsoratar da mutane da jefa mu cikin firgici da ainihin wato damuwa. Daga cikin abin da yake faruwa a yau, na yi bayani, shine kashe jami'an tsaro. Wallahi ina gaya muku sani, duk wanda za su je su kashe jami'an tsaro ko police station su ƙona shi su kashe su, ko a bisa ana yi musu kisan kaza ana kaza, to ba su ake nufi ba, mu ne ake nufi. Ina ce yanzu kana yawo ne kana shaƙatawa, ka je inda zaka je da motar da kaga dama, ka je gidan da kaga dama, ka gina gidan da ka dama, dan ka san in an maka ba daidai ba akwai jami'an tsaro da zaka kai su bi maka kadu. Ranar da aka ce babu gwamnatin, babu ita, ba jami'an tsaron, shikenan ya zaka yi? Billahi azimu gida gida za su bi su ta kashe mu suna yanka mu. So kenan ba daidai ba ne goyon bayan an kashe jami'in tsaro ko ana kashe jami'an tsaro a goyi baya ana murna wai an kashe su. Su da suke taimakon ka, na yadda suna da laifi, na yadda suna da kurakurai, kamar yadda ni ma ina da laifi, kai ma kana da kurakurai. Kowannen mu kullu bani adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Akwai cin hanci, akwai son zuciya, akwai zalunci, akwai menene, amma kuma tsare rayukan da suke yi yana da muhimmanci. Yawon da suke suna zirga-zirga ana kallon su yana taimakawa wajen wato kwantar da wata tarzoma ko kuma kwantar da 'yan ta'adda da suke rayuwa a cikinmu. So istihdafin jami'an tsaro, kashe su, wuraren tsaro da muke da su, zuwa a ƙona su a kashe su, kamar yadda 'yan kudu yanzu suka faro suna yi. Billahi azimu malam, ba karamar illa bace ga gwamnati, ba karamar illa ba ne ga rayuwar mu, mu talakawan da jinin mu yafi komai araha. A haka din a banza, dan gidanka da kake da shi na kara ya fi kana kwance ba kara a kewaye da kai. A lalacen a hakan wallahi ya fi babu. Bayan muna kukan jami'an tsaron nan sun yi kaɗan, bayan muna kukan cewa ana da corruption, bayan muna kuka kuma yanzu an zo kisa kisa, a kashe jami'an tsaro, a kashe mai zaman gida, a kashe kowa, kowa ma kashewa ake yi. To ba wanda zai iya zama a ƙasar, ƙasar ce za ta watse ga baki ɗaya ta baje, Allah kiyaye. To wannan ma laifi ne ƙwarai da gaske. Manzo Allah ya hana nuni da makami, ka nuna ɗan uwanka da makami, ya ce kar ka yi, ko da wasa irin wuka, ko da wasa ko rodi ko wani abu ka nuna wa ɗan uwanka kana musulmi, ya ce kar ka yi, saboda shaidan zai iya kwacewa ya kwaɗa masa. Yace kuma sai a jefa ka a wutar jahannama, in ji annabi. Dan da zarar ka zubar da jinin mutum ka kashe shi, shikenan. Hatta wuƙaƙe ɗin nan da mutum zai zo yana yawo da shi, ko 'yan daba suna yawo da wuƙa ko da kwalba ko a jikinsu, ko 'yan area boys ko wani a makamancin wannan, wallahi ba daidai ba ne jami'an tsaro su bar mutum yana yawo da makami, dan zai iya zuwa ya je shiga gurin da zai ta'addanci wa mutum 100 shi kadai. Mu gyara. So wannan ba islahi ba ne, ba gyara ba ne. So wajibi ne mu gaya wa kanmu gaskiya, mu gaya wa shugabanninmu gaskiya, mu tunatar da su halin da al'ummar nan take ciki, mu yi ƙoƙari mu gaya musu fa Najeriya fa tana ci da wuta, Najeriya ta kama da wuta, musamman arewa. Kar ku manta annabi ya gaya mana a ƙarshen zamani abubuwan da za su yi ta faruwa na bala'i da fitintunu masu tarin yawa, amma ba a hana mu mu bi hanyoyin da za mu rage wato wannan barna da wannan ta'addanci da ake yi ba. Muna kira ga masu hukunci da malamai da manyan ƙasa da jagorori da sarakuna masu rawani, ku ringa zuwa kuna taro akan zaman lafiya da yadda za ku taimaki al'umma ku, ba sai akan corona za ku rinka yin taro ba. Taro akan corona bila adadin ana yi, amma jihohin da ake kashe mutane muna so mu ga kun sanar a jarida, kun kira duk wani dagaci, duk wani hakimi, duk wani wane ne, a kira su, ku yi a matsayin federal, ku yi a matsayin jiha, ku yi a matsayin local government, ku yi a matsayin gunduma gunduma, ku yi a matsayin ƙauye ƙauye. Taron ku da zaman ku da tattaunawar ku kuna da tasiri a cikin al'umma ku. Abin da ya kamata a yi sai a zauna, ba za a yi ba, a zuba ido a yi shiru.
Kuma mun fi kusa da ku, ku sarakuna masu rawani. A cikinmu kuke, duk wani sarki za ga gidansa a cikin tsakiyar al'umma sai yake. Amma yanzu ba mu da abin da za a yi mana. Ban ce ba ku yi ba, kuna yin iya ƙoƙarin ku, amma yayi kaɗan wallahi. Bala'in ya isa. Ku ne manyan ƙasa, ku ne jagorori, ku ne iyayen ƙasa, ku ne ba kujerar siyasa ta naɗa ku ba. Ku ne kuke zama a ƙarƙashin tutar la ilaha illallah. Ku ne kuke saka babbar riga, kuke sa rawani har yau har gobe. Alama ce ta musulunci. To al'umma ku tana cin wuta. Ana bin mutane har gidaje. Ana kaza, ana kaza, ana kaza. So wajibi ne muna kira gare ku kamar yadda muke kira ga kowa da kowa da malaman addini. Ku ne jagororin al'umma, ku kuke cewa a yi addu'a, a taimaki mutane. Akwai inda fa abun fa ya wuce inda kake tsammani. Yanzu akwai inda aka gaya mana inda aka kame 'ya'yansu, billahi azim, a cikin arewan nan suna bi suna neman taimakon kuɗin fansa, har coci suke zuwa. Musulmi suna yawo da takarda, mu ne aka kama 'ya'yanmu a makaranta kaza, muna neman miliyan kaza. Coci, bakin coci suke zuwa suna neman taimako. A kore su a ce ina malamanku, ina masallatanku, sai cika masallacin juma'a amma ba manufa. Ga mu barkate. Yanzu waɗannan da aka kama su aka ce sai sun ba da fansa a sako musu 'ya'yansu, tunda ba yadda za a yi, gwamnati ba ta iya kwato musu 'ya'yansu ba. Yanzu ba za mu iya a masallatanmu na juma'a mu sanar mu taimaka ba, duk da cewa ana ta tataburza a ba da kuɗin ko kar a ba da kuɗin. To in ba mu ba da kuɗin ba, to wace hanya muka bi da za mu taimake su? Kaddara mun ce ba za mu ba da kuɗi ba, to kuma tunda ba za mu ba da kuɗi ba, to wani ƙoƙari muka yi don mu tsamo rayukan waɗannan? Kun ji ba abin da annabi ya ce, duniya ta tafi ga baki ɗayanta shi ya fi alkhairi akan a kashe mutum ɗaya. Wallahi shekaran jiya wata mata ta kira ni take cewa, malam, yanzu fa na ji a rediyo ana cewa mutanen ƙauye kaza suna ta kuka a rediyo, suna cewa suna neman taimako har a coci coci don su samu kuɗin da za su fanso 'ya'yansu. An zuba musu ido an ƙyale su. Ta ce yanzu malam ba abin da za a yi yanzu malam. Wannan matan aure ne fa. Yanzu malam ba abin da za ku yi, yanzu ba abin da za a yi. Shikenan in bala'i ya faɗo maka ya faɗo maka, shikenan. Muna cikin wannan masifar kuma ba mu da tausayi. Billahi azimu wani malam tare yake baccinsa ba abin da ya dame shi. Dan an je ƙauye kaza an kashe mutane, ko an kama mutum kaza, ko an yi kaza, ko an yi kaza. Billahi azimu ba abin da ya dame shi. Tausayin ma an cire mana. Tunanin ma mu yi musu addu'a ma ya gagara. Mu yi hudubar juma'a mu yi musu addu'a, mu yi taro mu yi musu addu'a, tunda abin ya fi ƙarfin mu, mu miƙa raunin mu zuwa ga Allah, abu ya gagara. To gashi nan dai kuna gani zub da jinin ya kai ga har Allah ya fushi ya hana mu ruwan sama. Wallahi damana ta shiga tuntunin ba ragewar haka an fara girbin gero. Yanzu ku ko shuka shi ba yi ba. Ku nan a birni kuke kuna ci a kasuwa. Shi yasa amma in ƙauyen bai kawo muku abincin ba za ku gane cewa kasuwar ba komai ba ce. Shi yasa ko roƙon ruwa na faɗa na maimaita, muna faɗa muna maimaita, muna kira ga mai martaba sarkin Kano, Allah ƙara masa lafiya. Don Allah mai martaba ka fito a rediyo ka yi bayani ka ce kana kiran roƙon ruwa. A kira a yi roƙon ruwa jama'a, zafi ya yi yawa, damana ta ƙi sauka saboda zunubinmu, saboda an fusatar da Allah, saboda zubar da jini, saboda kashe mutane da ake yi, saboda tsadar al'amura, saboda rashin adalci, saboda zalunci. A kira a yi roƙon ruwa, a ba da umarni wa limamai unguwa unguwa, mai martaba ya fito da kansa ya je masallacin idi, ya saka kaya kaskantattun kaya, liman ya zo ya huduba, a yi wa mutane wa'azi, a yi kuka, a roƙi Allah, Allah ya ba mu damana, kada bala'in ya mana yawa, ba ci ba sha, ga tsada al'amura, ga cututtuka ana ta mutuwa asibiti, kuma ga zafi, ga kuma babu ruwan sama. Kuna tsammanin gwamnati ne za ta ce a yi roƙon ruwa? Federal government ta ba da doka ta ce a yi roƙon ruwa a NTA, har kuke jira? Shi ne amfanin sarakuna ɗin ai, jagororin mutane a cikin addini. Kowane liman a rubuta mai daga fada takarda da sa hannun mai martaba, ina baka umarni ranar kaza a weekend ƙarfe kaza, a gaya wa gwamnati ma a ba da hutu a ranar kar a fita. A sanitation ma shara ta banza ake hana mu fita, ballantana roƙon ruwa. A ce kar a fita ranar Asabar kaza, a je a haɗu, kowa ya je masallaci, a je a roƙi ruwa. Ku ga abin da Allah zai yi. Mu kan ba irin ya Kano ma in hadirin ya zo ma wallahi kaucewa yake. Ku tsaya ku duba sosai. Wani ya ce ta'adi ne kurin da ake a garin shi yayi yawa.
Ku lura wallahi, tun da damana sai ka ji an yi ruwa a Gwarzo, an yi ruwa a can, an tsallake can, mu ka sai bala'in zafi, ko kuma a zo a samu wata unguwa sai a zabga ruwa a cikinta, sauran kuma a jefa musu zafin. Afala taqilun? Ba ku hankalta? Mu yi ƙoƙari mu tunatar da kanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya. Da ƙarshe ina so ne ya kira ga 'yan uwana 'yan arewa da kuma gwamnati. Ya kamata a yi mana adalci dangane da zamantakewar da muke tsakaninmu da 'yan kudu. Sun samu dama a cikinmu, amma kuma suna mana bita da kulli, suna kashe mu. Damar da ɗan kudu yake da ita a arewa, ɗan arewa ba shi da ita a kudu. Amma fa duka Najeriya ne, an ce constitution ta ce ko ina za ka iya rayuwa, kana da 'yancin kasuwanci a ko'ina, kana da 'yancin ka gina kamfani a ko'ina, kana da 'yancin ka rayu a ko'ina. A watannin baya ana ji ana gani jarida ta buga mana gwamnan Rivers yake cewa Rivers State ba jihar musulmi ba ce. Gwamna guda aka kasa samun wani gwamna cikin arewa da zai fito ya maida masa martani. Arnan banza ya fito ya faɗi ƙarya, ku ji tsoron shi. To mu ma mun ga dama za mu ce jihohinmu na arewa ba na kafirai ba ne, amma mun samu tarbiyya islamiyya, an ce mana mu yi ladabi, an ce mana mu bi doka da oda. Ga misali yanzu a nan Kano, ni a Kano nake magana yanzu, da kuma wasu jihohi zan buga mana misali nan na arewa. Ku ga yadda inyamurai 'yan Ibo ɗin nan da suke kashe mu, 'yan Ibo da suke cewa a yi Biyafara, 'yan Ibo da suke cewa a raba Najeriya. In an raba Najeriya ku za ku kaskanta, ku za ku tozarta, ku za ku wulakanta. Amma ka duba dukiyar da suka kafa suka sauke a nan Kano kadai da Kaduna da Jigawa da kaza. Malam, yanzu a nan Kano duk inda ka je mafi rinjayen spare part da ake sayarwa na kayan motoci manya, duk injin tirela, duk injin tractor, duk injin mota, duk wani abu, billahi azim malam su ne diloli. In sun rufe suka ce sun ƙara kuɗin injinan mota, dole mu je mu saya, muna so ko ba ma so. Inyamurai da yawa za su daka maka tsawa. Ni ɗin nan na shiga inda ake sai da injin mota dan in gani in maka wa'azi. Na gani da ido na, dan kan na faɗi abin da yake ba haka ba ne. Na gwada zan je in sai wani abu na 3,000 ne, inyamuri ya ce mun 10,000, if you buy, buy, if you don't buy, go. Ya juya ya tafi. Yanda ka san in ɗauki me zan ce ne na ciwon abin ya ishe ni, na zubar da hawa, na ce Allah ya isa. Ya ƙoshi ya wadata. If you will buy, buy, if you don't buy, just go. Ya daka tsawa ya tafiya sa kawai, ya kunna AC ɗinsa, ya yi kuɗi, ya yi ƙarfi. Kuma duk customers ɗin musulmi ne, mu ne 'yan arewa, mu ne muke layi muke sayan spare part ɗinsu. An mana fintinkau. Ina faɗa ne saboda masu kuɗinmu masu daƙilalliyar ƙwaƙwalwa, wani lokacin sai mutum ya riƙe sana'a guda ɗaya ya ce ita zai ta yi. Akwai sana'ar da ko don kishin al'umma ya kamata ku shiga ku yi cracking ɗinta, ku shigar mana da mutanenmu, mu ma ya zama muna da 'yanci. Alhamdulillah akwai masu ƙoƙari waɗanda suna ɗan taɓukawa a yanzu. Duk abin da ya shafi kayan electronics sai dai mu saya a wajensu. Kayan ƙarafa irin su kayan rodi, je ka ƙofar ruwa ka ga yadda ake sarrafa ƙarfe, ka ga kayan rodi, ciniki ne na biliyoyin kuɗi, nasu ne. Plumbing material, kayan ruwa, duk gidan da ka gina sai ka sai pipe, sai ka saka famfo, sai ka saka wane ne, sai ka saka tanki, sai ka saka waye, duk a wurin su kuke saya. Wannan inyamuran da suke cewa ayi Biyafara, wannan wanda suke kashe mu a kudu, su ne a nan Kano. Duk inda ka je tiles sun fi ƙarfin mu. Idan ka je kwanan rufi, kwanan rufi da kake gani, suna da wayan kasuwanci. Duk harkar da take ana samu ba seasonal bace ba, sun riga sun riƙe, su suke sayarwa. Ceiling su ne. Takalma ma yanzu sun shiga suna yin ƙarfi, sun mai da Hausawa su zama dillalai. Su za su je Abban su sayo takalman, su za su je China su samu kamfanin takalmi su yo su karɓi, su samu clearance sama da yadda dan arewa zai samu, su shigo da su, su mai da ku dillalai. A garin nan ana sai da kwamfuta ko gida nawa ake amfani da kwamfuta a Kano? Billahi azim mun fi rinjayen kwamfutocin da ake siya a Kano gaba ɗaya duk inyamurai suke sai da su. Shagon kwamfuta guda nawa kuke da shi musulmi? Kuna kishin addini, ina kishin? Shagon kwamfuta guda nawa muke da shi a cikin Badala? Amma ana amfani da kwamfuta, kuna sai yayin kwamfuta, kuna mu'amala da kwamfuta. Kowa sai dai ya buga motarsa ya je can ya ba su kuɗi su sai abu bai wuce 50,000 ba, su sayar maka shi 250. Dole ka saya saboda tunaninmu ya yi baya. Magani, duk magani su ne, sai kaɗan daga cikin Hausawa mu suka shiga.
Kuma maganin abin bakin ciki, ba wanda yake cutar da 'yan arewa da magani irin Inyamuri. Billahi azimu, fake magani na ƙarya a gidajen suke magani, a gidajen suke magani. Akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin da suka gabata, ya fito ya yi ƙoƙarin yaƙi da su, amma bai samu haɗin kai ba. Shi yasa zaka je ka sayo, wai zaka je ka sayi kafin ko fengo, sai ka je a kemis sai a zuba maka, likita sai ya rubuta ma guda 40, sai ka ce, sai ce in ka shanye sati 2 ka dawo. Kafino, fengo ko paracetamol ko guda 40 dan bala'i su zaka shanye akan zazzaɓi ko ciwon kai. Amma da zaka je ƙasar waje, ka je America, ka je Ingila, ka je Saudiya, ka je kaza, in kana ciwon kai fa kafino ko pencil ko pengo ko wani magani ƙwaya ɗaya ake bayarwa. Kuma wallahi kana sha za a gumi yayin ko maka ka fara warkewa. Amma mu sai ka sha 50 baka warke ba. Saboda me? Duk yawanci garin masara ne ake dura mutane, kuma an san suna yin ruwa da ake dura mutane na ƙarya, suna yin allurai na ƙarya, suna yin magunguna na sha na ƙarya. An nuna mana, mun gani a wayoyi, akwai inyamurin da yake da gidaje na yin kwalabe na magunguna na ƙarya. Maganin yara yana tafiya, ana yawan sayan maganin yara, suna da shi barkace, kuma a arewa suke sayarwa. Na sani, na sa na yi research, kuma na sa an bincika mun, kuma na je da kaina ƙauyuka ɗin nan a nan jihar Kano. Billahi lazimu, ƙauyukan da ba lalle mota ta shiga ba sai a sati sau ɗaya, zaka tarar da ƙaton inyamuri yana da ƙaton kemis, ya buɗe provision store kuma ya buɗe kemis, shi yake ba da magani fake, saboda mutanen ƙauye ba san ma expire ba. Duk expire magani idan ya lalace su suke saya su kai shi ƙauye, su je su sayarwa mutanen ƙauye. Inyamuri yana karɓan haihuwa a kemis, inyamuri yana yin allura a kemis, inyamuri yana yin kaza a kemis, saura yanzu su fara yin tiyata a kemis, kuma duk a garurukanmu, a ƙauyukanmu na arewa. Saboda mu mun zama banzaye, saboda babu doka a cikinmu. Maganin ƙaryan nan dole gwamnati ta yi mana maganinsa, a daina zuwa ana mana magani na ƙarya, a sa ido akan harkar 'yan magani ɗin nan. Shi yasa za ga wani magani ka gan shi araha da yawa na banza ne, ka yi ta sha bai zai maka magani ba. Yanzu hatta mashina a daidai sahu a Kano za ka iya irga su, wallahi yawanci inyamurai ne dilolinsu. Sai ka je za ka saya ka ga katon inyamuri ya ci ya ƙoshi, idan sama baya iya fitowa, shi zai ce maka 100,000 kaza ne. A daidai sahu nan tun 300,000, 200 suna ƙara kuɗi, 300 suna ƙara kuɗi, yanzu a daidai sahu kusan miliyan 1 a daidai sahu ƙwaya ɗaya, saboda su suke da market ɗin a hannunsu. Ina masu kuɗinmu? Me yasa ba za ku shiga business ɗin ba? Indiyan ne ba ku sani ba? Kamfanin da ake kera a daidai sahun ne ba ku sani ba? Akwai inda ba ku sani ba a duniya? Kun gadar mana da kaskanci, kuma Allah ya ba ku dukiya kuna tarawa a bankuna, ga kasuwa hanyar samu, ƙofar ruwan ne ba za ku iya shiga ba? Safiya faɗin ne ba za ku iya yi ba? Wani irin batan basira ne wannan. Duk wata bus da ka gani Marcopolo da taho daga kudu tasu ce. Business na transport sun ƙwace, babu Hausawa a ciki, ba motar Bahaushe a ciki, babu. Sun gama da mu, su shigo da motocin da mutanen da suka ga dama da kayan da suka ga dama a lokacin da suka dama. Ƙarfe 3 dare, 2 dare suke shigowa garuruka, kuma ba mai tsare su, kuma doka ba a tsaye da su a cikin ɗinsu. Amma ƙaramar mota da za ta sai kaya, ta sai atamfa, ta sai yadi, ta sai kwano, ta sai kaza, ta tafi daga nan zuwa Katsina, sai ta yi awa 5 ɗan sanda yana takura mata, a ba shi a ba cin hanci a kaza. Amma waɗancan ba wanda yake taɓa su. A nan Kano sai da aka yi shekaru a New Road, duk tashar su a nan suke suka hada su kadai, tashar su ba ta ƙarƙashin gwamnati. Sai da aka yi da gaske gwamnatin Kano, Allah saka mata alkhairi, aka yi ƙoƙari aka dan fitar da wasu, aka ce su fita shiga tashoshin gwamnati, a ga komai da suke saukewa, a ga lokacin da suke zuwa, a ga jama'ar da suke zuwa. Duk sun riga mu, sun fi mu. Kayan gini duk su ne, majoritin kayan gini duk su ne, sai kaɗan daga cikinmu. In ka gan mu a ciki, dillalai ne ko 'yan kore. Wannan kashi na biyu na farko kenan a nan Kano.
Inyamuri zai yiwo daga kudu ya zo ya ce shi ɗan Kano ne. Wallahi yanzu akwai 'yan Kano Inyamurai, Ibo ba za su irgu ba. Ko kwanaki a rediyo an taɓa da an kama ɗan sanda wajen guda 70 ko guda nawa, duk sun shigo an ɗauke su a nan arewa Kano, duk da sunan Hausa, kuma duk Inyamurai ne, ƙarya suke yi. Amma mu yanzu ka isa ka je kai takardar ƙarya ka je a ɗauke ka a Enugu? Dubai universities sun cike universities na can, sun zo sun cike mana nan. Duk inda ka je biyu ke su ne, in ka je biyu Zaria su ne, in ka je kaza. Wani lokacin sai sun riga ka samu admission ma kafin kai dan jihar ma wanda kake ɓangaren ma ka samu. Amma yanzu kai kafin ka je wani Bahaushe ya tafi wata university a Enugu, wata university a Port Harcourt, wata university za ka ji babu, su kadai ne. Amma mu nan sun shigo, a polytechnic akwai su, a legal nan akwai su, a ina ne management akwai su, a ina ne duk akwai su, ba inda babu Inyamuri, ba inda babu dan kudu. Kuma mu ne abin zagi, mu ne abin cin mutunci, mu ne abin wulakantawa, saboda ba mu da gata, saboda ba mu da gaba, saboda ba mu da shugabanci. Wallahi shugabanninmu ya kamata ku ji tsoron Allah, ku tausaya mana. Wannan fa bala'i ne na ɓangare guda ɗaya na muku magana, banda kuma maganar bin mu da ake kuma yanzu gida ana kashe mu, ana halakar da mu. Jinin mu ya zama arha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yi haƙuri na tsawaita muku. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.